أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله.
Wallahi Allah ya ji maganar matan nan da ke an shesheniya da kai, ya sallallahu alaihi wa sallama, a cikin lamarin mijinta wanda ake ce masa wato Ausu dan Samitu, ita kuma ana cewa da ita Haulatu yar Sa'alabatu.
والله يسمع تحاوركما.
Allah yana jin wannan an shesheniya ta ku.
إن الله سميع بصير.
Wallahi Allah mai jin abin da ake faɗa ne, mai ganin abin da ake aikatawa.
الذين يظهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم.
Waɗanda suke yin zihari daga cikinku daga iyayen nan, daga matayen nan nasu, to iyayensu matayensu ba iyaye ne gare su ba.
إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم.
Ba kowa ne wato iyayensu mata ba sai waɗanda suka haife su.
وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا.
Hakika su suna faɗin mummuna daga magana, suna faɗar abin da yake na ƙarya.
وإن الله لعفو غفور.
Wallahi Allah mai afuwa ne, mai gafara ne ga mazowansa.
والذين يظهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا وتحرير رقبة من قبل أن يتماسا.
Duka waɗanda wato suke kwatanta matayensu na aure da kuma iyayensu, to abin da yake a kansu idan suna so su koma zuwa saduwa da waɗannan mataye nasu, sai sun yanta baiwa mai yanci, a baiwa wadda take mai imani da Ubangiji, kafin su haɗu da junansu.
ذلكم توعظون به.
Wannan shine abin da ake muku wa'azi da shi.
والله بما تعملون خبير.
Ubangiji masani ne da abin da kuke aikatawa.
ومن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا.
Duka wanda bai sami ikon da zai yi abin da yake na wato yantawa din ba, ba shi da kuɗin da zai sai baiwa da zai yanta, to sai azumin watanni guda biyu majaranta guda biyu kafin su haɗu da juna da shi da matar da ya zihari akan ta din.
فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا.
Wanda kuma bai sami ikon da zai yi wato cewa din ba, ba zai iya wato yin yantawar ba, sannan ba zai iya yin azumi ba, to sai ci da miskinai guda 60.
ذلك لتؤمنوا بالله ورسله.
Wannan ya tabbatar ku ba da gaskiya da Allah da manzansa.
وتلك حدود الله.
Mutanen ka ababen an fito iyakoki ne na Ubangiji.
وللكافرين عذاب أليم.
Azaba mai girma ta tabbata kafirai.
إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات.
Wallahi waɗanda suke kan garewa Allah da manzansa, to dukkaninsu waɗannan wato an taɓar da su irin yadda aka taɓar da waɗanda ke gabaninsu, kuma gashi manzanninsu sun zo musu da hujjoji bayanannu.
وللكافرين عذاب مهين.
Azaba mai wulakantarwa ta tabbata ga kafirai.
يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصيه الله ونسوه.
A ran da Allah yake tashin su baki ɗayansu, sai ba su labarin abin da suka aikata a rayuwarsu ta duniya baki ɗaya. Su sun mance da abin da suka yi, amma Ubangiji ya ƙididdige shi, yana sane da shi.
والله على كل شيء شهيد.
Ubangiji mahalarci ne shi da komai.
ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض.
Ai ka san Allah ne yake sane da abin da ke cikin sammai da abin da ke ƙasai.
ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة.
Ba a samun wata ganawa ta mutum uku sai Ubangiji maɗaukin sarki ya zama shine na hudunsu da iliminsa, ko kuma mutum biyar su haɗu face sai Allah ya zama shine na shidansu da iliminsa, ko mafi kankanta daga wannan ko kuma mafi yawa, inda duk suka kasance Allah yana tare da su da iliminsa, sannan zai ba su labari da dukkan abin da suka aikata a wannan haɗuwa ta sauran alkiyama.
إن الله بكل شيء عليم.
Wallahi Allah masani ne shi da komai.
ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول.
Ka duba zuwa waɗanda aka hane su gabaran ganawa, sannan suke komawa zuwa abin da aka hana su yinsa na wannan ganawar, sannan suke ganawa da abin da yake na shishigi da saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول.
Kuma idan sun zo maka ya sallallahu alaihi wa sallama, sai su dinga gaishe ka da abin da Allah bai gaishe ka da shi ba, shine su dinga ce maka assamu alaika, wato suna kiran wai mutuwa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma tare da haka suna cewa me yasa Allah bai musu azaba ba saboda wannan abin da suke faɗa.
حسبهم جهنم يصلونها.
Allah ya ce rabu da su, jahannama ce makomarsu kuma za su ɗanɗane ta, za su ƙonu a cikinta.
فبئس المصير.
Tunda makoma jahannamu.
يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, in za ku gana to kada ku gana da abin da yake na sabo da shi shige da saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ku dinga ganawa kan aikin alkhairi da tsoron Ubangiji.
واتقوا الله الذي إليه تحشرون.
Ku ji tsoron Allah sarkin da ake tashin ku zuwa gare shi don ya saka muku.
إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله.
Lalle ganawa da abin da yake na sabo da shishigi ya tabbata daga shaidan da ruɗinsa don ya bakantawa waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, amma ba zai iya cutar da su da komai ba sai da abin da Allah ya so.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Lallai muminai su dogara ga Ubangiji.
يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجلس فافسحوا يفسح الله لكم.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, in an ce da ku ku buɗa a wurin zama, a masallaci ne gurin sallah ko ku a makaranta ne gurin ibada, wajen sauraron karatun Alƙur'ani ko wajen sauraron ilimi, aka nemi ku ɗan fasaha ku buɗa, to sai ku buɗa. Idan kuka yi haka kuma Allah sai ya fasaha muku, sai ya yalwata muku.
وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات.
Idan an ce da ku ku tashi zuwa sallah ko kuma waninta na daga ayyukan alkhairi, to sai ku tashi zuwa gare ta. Allah zai ɗaukaka waɗanda suka ba da gaskiya da Allah daga cikin ku, daga wato zai ɗaukaka matsayinsu da darajarsu a cikin ilimi da kuma darajoji a cikin aljanna.
والله بما تعملون خبير.
Ubangiji masani ne da abin da kuke aikatawa.
يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجويكم صدقة.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, in za ku gana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kafin gana wannan sai ku fara gabatar da wani abin da yake na neman albarka.
ذلك خير لكم وأطهر.
Wannan shi ya fi alkhairi gare ku, shine mafi tsarkakewa ga zunubanku.
فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم.
To kuma idan ma ba ku samu abin da za ku yi wannan sadaka da shi ba, to Allah mai gafara ne gare ku bisa wannan ganawa ta ku, saboda ya fahimci a wannan hali ba kowa yake da abin da zai gabatar na hadiyar kafin ganawa da manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam ba.
أشفقتم أن تقدموا بين يدي نجويكم صدقات.
Kuna jin tsoron ku gabatar da sadakoki gabanin ganawa ku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda talaucin ku.
فإن لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله.
To idan muka aikata wannan ba, Allah ya karɓi tubanku kuma wato ya kankare zunuban nan naku. Saboda haka sai ku tsaye da sallah kuma ku ba da zakka, sannan ku tsaye da sallah da haƙoƙinta, ku biyayya ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
والله خبير بما تعملون.
Allah masani ne da abin da kuke aikatawa.
ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون.
Ka duba ya sallallahu alaihi wasallama zuwa waɗannan da suke rantsuwa da Allah akan ƙarya, sannan kuma suna sanar da cewa wato su abin da suke ɗin nan akan ƙarya suke yi.
أعد الله لهم عذابا شديدا.
Waɗannan wato mutane ne waɗanda Allah ya fushi gare su, yanki ne na Yahudawa.
Ba sa tare da muminai, sannan ba sa tare da kuma ‘yan uwansu Yahudawa, wato munafukai ne su. To waɗannan Allah ya musu tanadin azaba matsananci a ranar lahira.
إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Hakika su abin da suke aikatawa ya munana.
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله.
Sai da kiran tsananin nasu garkuwa ne gare su a bisa rawukansu da dukiyoyinsu, suka dinga tare mumine da ita gaba da tafarkin addinin Ubangiji.
فلهم عذاب مهين.
Azaba mai wulaƙantarwa ta tabbata a gare su.
لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا.
Dukiyoyinsu da 'ya'yansu ba za su wadatar da su komai ba, su hana musu wani abu daga azabar Ubangiji.
أولئك أصحاب النار.
Waɗannan su ne 'yan wuta.
هم فيها خالدون.
Su masu dawoma ne cikinta, ba za su fita ba har abada.
يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء.
Ka ambata lokacin da Allah yake tashin su baki ɗayansu a bayan waɗancan lokuta, kuma za su dinga zaton cewa su suna kan wani abu da zai amfane su, wannan rantsuwa da suke yi.
ألا إنهم هم الكاذبون.
Allah ya ce to jama'a, lalle waɗannan su ne ainihin maƙaryata.
استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله.
Shaiɗan ya yi rinjaye kan hankalinsu, ya mantar da su ambatan Ubangiji.
أولئك حزب الشيطان.
Waɗannan su ne rundunar shaiɗan.
ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون.
Na'am, lalle rundunar shaiɗan su ne taɓaɓɓu.
إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين.
Wallahi waɗanda suke saba wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗannan su ne ababen yin rinjaye a kansu.
كتب الله لأغلبن أنا ورسلي.
Ubangiji ya rubuta cikin Lauhul Mahfuz, ya ce wallahi shine zai yi rinjaye da shi da manzanninsa, ko dai da ƙarfin dalili ko da ƙarfin makami.
إن الله قوي عزيز.
Wallahi Allah mai ƙarfi ne kan duk abin da ya so, buwayi ne cikin tsarinsa.
لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم.
Ya sallallahu alaihi wasallam, ba za ka sami mutanen da suke ba da gaskiya da Allah da ranar lahira ba, sannan kuma ya zama suna soyayya da waɗanda suke kangarewa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko da kangararrun nan sun kasance iyayensu ne ko kuma ‘ya'yansu ko kuma ‘yan uwansu ko danginsu, za su fifita Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kansu.
ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم.
Na'am.
أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه.
To waɗanda kake ganin suna kaucewa, duka wanda ya kangare wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sawa'an waɗanda suka haife su ne ko ‘ya'yansu ne ko ‘yan uwansu ne ko danginsu ne, Allah ya ba su ƙarfin imanin da idan suka kaucewa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ma za su kauce musu. To waɗannan su ne Allah ya rubuta imani a cikin zukatansu, ya kuma ƙarfafe su da ran tsarkinsa, kuma su ne yake shigar da su aljannatansa.
ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها.
Shi ne su ne waɗanda yake shigar da su aljannatansa wanda ƙoramai suke kwarara a ƙarƙashinsu, kuma sai shiga sai sun dawo a cikinta.
رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Allah ya yarda da su, sun yarda wato da abin da Allah zai ba su na lada, sannan kuma Allah ya yarda da abin da suka yi na biyayya.
أولئك حزب الله.
Waɗancanan ka su ne rundunar Ubangiji.
ألا إن حزب الله هم المفلحون.
Na abin lalle rundunar Allah su ne marabauta. A nan Ubangiji subhanahu ta'ala yana nuna wato zaƙin imani da yadda ake gane imani na gaskiya da imani na baka. Imani na gaskiya shine mutum ya zama jin zaƙin Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ya zama ya fifita shi akan komai, ya fifita shi akan waɗanda suka haife shi da 'ya'yansa da kuma 'yan uwansa da dukkanin danginsa. Yadda duk kuka kai ga kasancewa da mutum, daga sanda ya zaɓi kangarewa, ya rabu da Allah, ya rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to duk alaƙar da take tsakaninka da shi, ka yadda za ka iya jingine shi ka rabu da shi. To wannan shi yake nuna tabbacin imani. Kuma sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duka sun gwada irin wannan wato ƙololuwar imanin.
An samu Sayyidina Abu Ubaida ibn Jarrah, a yayin da ya zama mahaifinsa da ya haife shi ya kangare wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma yaƙi ya haɗa su, shi ya kashe mahaifin nasa a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Irin waɗannan su ne Allah yake misali da su, kuma su ne suke kwatanta imani sadiki irin wanda Allah yake murna da shi. Ba dabara ba ne kangararre wanda ya zama ya rabu da Allah, ya rabu da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya zama ana duban wata dangantaka wanda za ta ce a dinga masa kara saboda wannan abu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض.
Duk abin da ke sammai da ƙasai ya tsarkake Ubangiji daga abin da bai kamace shi ba.
وهو العزيز الحكيم.
Shi ne mabuwayi cikin lamarinsa, mai hikima cikin tsarinsa ga halittarsa.
هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر.
Shi ne sarkin da ya fitar da waɗanda suka kafirce daga gidajensu, su ne Banu Nadira na Yahudawa. Su kore su daga gidajensu wato na Madina a farkon tashin da aka kore su suka tafi zuwa ƙasar Sham. Kuma a ƙarshe Allah ya kawo Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda a khilafarsa, ya sake kore su wato daga nan daga cikin Haibar ɗin ma.
ما ظننتم أن يخرجوا.
Ya ku mu'minai, ku ɗauka cewa saboda irin ƙarfin da sai Yahudawa suka kafa a cikin Madina ɗin, ba ku ɗauka cewa za su iya fita da kansu ba. Sun kafa ƙarfi, suna da dukiya, suna da arziki mai ƙarfi a ciki, amma Allah subhanahu wataala ya kore su daga ciki.
وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله.
Sannan su sun yi zaton cewa gine-ginensu za su kare su daga abin da Allah ya so zai musu.
فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا.
Sai azabar Allah ta zo musu ta inda ba sa tunaninta.
وقذف في قلوبهم الرعب.
Ya jefa razani cikin zukatansu.
يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين.
Suka dinga rusa gidajensu da hannunsu da hannayen muminai.
فاعتبروا يا أولي الأبصار.
Ya kuma abota tunani, ku dinga samun izina daga wannan.
ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا.
Ba dan Ubangiji ya rubuta musu yin ƙaura ba su bar wannan wato inda suke ɗin, to da ya musu azaba a cikin duniya da kisa da riba cewa.
ولهم في الآخرة عذاب النار.
Azabar wuta ta tabbata gare su a ranar lahira.
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله.
Wannan ya tabbata gare su saboda su sun saba wa Allah da annabinsa sallallahu alaihi wa sallama.
ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب.
Wanda yake saba wa Allah, lalle Allah mai tsananin hukuma ne gare shi.
ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين.
Ba ku taɓa yanke wata bishiyar dabinuwa ba ko kuka barta tana tsaye kan asalanta sai da izinin Ubangiji. Allah ya yi muku izinin wannan dan ya kunyata fasikai, su ne Yahudawa da wasunsu.
وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب.
Haka nan abin da Allah ya komo da shi zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga waɗannan abokan gaba taku na daga abin da kuka garaje a cikin samo shi ya ku musulmi, na daga dawaki da kuma abin da yake na raƙuma, to wannan ba ku da haƙƙi a kansa. Abin da yake na fai'i, fai'i yana da bambanci da ganima. Ita ganima wato an yi ta tsarotsar, an zubar da jini, Allah ya taimaki musulmin a kansu aka same ta, aka kashe kafirai aka samu, ko suka gudu bayan an fafata yaƙi suka tafi suka bar wannan dukiya, abin da aka samu ana ce masa ganima. To wani lokacin kuma ba fafatawa za a yi ba, sai ya zama musulmin sun fito da kwarjininsu da ƙarfinsu, to Allah sai ya sa wa kafirai razani, sai tsorata. Kafin a fara yaƙin sai su zubar da makaman nasu da ganima da kayan dukiyar tasu su gudu sai ta kansu. To wannan idan an zo an kwashe shi ba sunansa ganima ba, sunansa fai'i. To shine Allah yake gaya mana a nan, idan fai'i ne aka same shi to ba su da wani haƙƙi a cikinsa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yake da haƙƙi a kansa, da yake banta da shi da waɗanda aka ambata da waɗanda za a ba su abin da ke na rubu'in abin da aka samu a ciki, irin yadda ya saba yana rabawa.
ولكن الله يسلط رسله على من يشاء.
Sai dai Allah shi ne yake sallada, yake ƙarfafa manzanninsa akan wanda ya ga dama.
والله على كل شيء قدير.
Allah mai iko ne shi kan komai.
ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم.
Abinda Allah ya dawo da shi ga hannun manzansa sallallahu alaihi wasallama na daga mutanen alƙaryatai irin su Safra'u da Wadil Qura da Yambu'u, to wannan ya tabbata ga Allah, shi zai umarni da abin da za a yi da shi, kuma ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ma'abuta kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Banu Hashimin da Banu Muttalib da kuma marayu waɗanda iyayensu suka mutu a halin su suna ƙananan yara, da kuma wato miskinai waɗanda su ma wuce buƙata na daga muminai, da 'yan tafarki wanda hanya ta yanke musu. Allah ya faɗi yadda za a raba shi don kada ya zama abin kewayawa tsakanin mawadata daga cikinku.
وما آتيكم الرسول فخذوه وما نهيكم عنه فانتهوا.
Duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya baku, to sai ku karɓa. Ganima ce, fai'i ne, wani hukunci ne shari'a ya yi muku, ya ce da ku ga doka, abu kaza a yi kaza, a yi kiyaye kaza, to sai ku karɓa, sai ku kiyaye shi, sai ku karɓa cikin jin daɗin ku. Abinda kuma ya hane ku, ya ce kar ku yi kaza, kada ku yi kaza, kada ku yi kaza, to ku nisantu gabaransa.
واتقوا الله.
Tsoron Ubangiji.
إن الله شديد العقاب.
Wallahi Allah mai tsananin hukuma ne.
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله.
Ka yi mamaki ga faƙin muhajirai waɗanda aka fidda su daga gidajensu da dukiyoyinsu, suna masu neman yardar Ubangiji da fifiko da gare shi, suna taimakon Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
أولئك هم الصادقون.
Waɗancanan ka su ne masu gaskiya cikin imaninsu.
والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة.
Waɗanda ya sun zauna a cikin Madina, wato suka sami imani, su ne ansaru, kuma wato suna son wanda ya hijira zuwa gare su, kuma wato ba sa samun wata buƙata ko ta hassada a cikin zuciyarsu daga abin da wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su. Suna fifita junansu akan kawo kansu, ko da suna da buƙata keɓantacciya a cikin abin da suke da buƙata da shi, to suna yin wani abin da ake ce masa ithari, ka fifita ɗan uwanka akan son zuciyarka. To Allah ya bawa sahabbai muhajirai, wato sahabbai ansaru.
يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Duk wanda aka kiyashe san kansa, to waɗannan su ne ainihin marabauta.
والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا.
Sannan waɗanda suka zo bayan su suna cewa ya Ubangiji, kai gafara gare mu, kai gafara ga ƴan uwanmu waɗanda suka rigaye mu da imani. Allah kada ka sanya hasada tsakaninmu da waɗanda suka ba da gaskiya a gabanmu.
ربنا إنك رؤوف رحيم.
Ya Ubangiji mu, wallahi kai ne mai tsananin jin kai, kai ne mai rahama ga bayinka.
ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قتلتم لننصرنكم.
Ka duba zuwa waɗanda suke munafunci, suke cewa da ƴan uwansu waɗanda suka kafirce daga mutum ma'abuta littafi, su ne Banu Nadiri da kuma ƴan uwansu a cikin kafirci, suke cewa da su wallahi idan da za a fidda ku, in an fidda ku daga Madina, za mu fita tare da ku, kuma wato ba za mu taimaki wani akan ku ba har abada, ko idan aka yaƙe ku za mu taimake ku.
والله يشهد إنهم لكاذبون.
Allah kuma yana shaida cewa su lallai su maƙaryata ne a wannan alƙawarin da suke yi, ba za su taimake su ba, in za su fita ba za su fita tare da su ba.
لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قتلوا لينصرونهم.
Allah ya ce wallahi idan da za a fidda su daga Madinan nan ba za su fita tare da su ba, in kuma za a yaƙe su ba za su taimaka musu ba.
ولئن نصروهم ليولن الأدبار.
Kuma idan da za su fito ma don su taimake su ɗin, to ba za su iya ba, a ƙarshe za su girka a guje Ba za su yi taimaka musu da komai ba.
ثم لا ينصرون.
Sannan Allah ba zai taimake su ba gaba ɗayansu.
لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله.
Wallahi ko sahabbai, kafirai sun fi tsananin tsoron ku, su waɗannan munafukai sun fi tsananin tsoron ku daga Allah. Wato tsoron da munafukai suke wa sahabbai ya fi tsoron da suke wa Ubangiji.
ذلك بأنهم قوم لا يفقهون.
Wannan ya tabbata domin su mutane ne wanda ba sa fahimtar wa'azin da ake yi musu.
لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر.
Yahudawa ba za su iya yaƙa ku ba a tattare, sai dai daga waɗansu alƙaryatai ababen keɓewa ko kuma daga bayan garika. Amma ba ran da za ka samu Bayahude ya fito ya fito na fito, wato kai tsaye da shi da wani mumini su yaƙi da shi da shi. A sai ya ɓuya, sai ya fake da wani abu. Amma ba za su yi fitowa kai tsaye su yaƙi da musulmi ba. Wannan yana daga cikin mamakin Alƙur'ani, yadda yake fallasa asirin waɗannan la'anannun mutane Yahudawa. Tun daga lokacin da Alƙur'ani yake sauka, Allah yana gaya mana cewa ga halinsu, tsoron musulmi suke yi. Wannan tsoron ya sa ba za su iya fito su fito na fito da musulmi ba, a sai sun ɓuya a bayan waɗansu. Yanzu a duba a gani abin da yake faruwa kenan ko da saɓani a kan wannan abin da Allah yake faɗa. Kun taɓa ganin randa wannan daular ta Yahudawa ta fito ta yadda a zo a fito na fito ita da wata daula ta musulunci? Sai sun ɓuya a bayan wannan katangar tasu.
بعضهم
Abin da Allah yake faɗa mana shekara 1400 da motsi, yau ga shi ne dai har yanzu dai a haka ne. To haka za su tabbata har abada, har kuma Allah ya tarwatsa su gaba ɗaya.
بعضهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى.
Gaba da ke tsakaninsu matsananciya ce, ko daga baya za ku dinga zaton cewa kansu a haɗe yake, amma zukatansu daban-daban ne.
ذلك بأنهم قوم لا يعقلون.
Wannan ya tabbata domin su mutane ne da ba sa hankaltar imani.
كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم.
Misalin su kamar misalin waɗanda ke gabaninsu ne a kusa, waɗanda suka ɗanɗani kuɗarsu.
ولهم عذاب أليم.
Azaba mai raɗaɗi ta tabbata a gare su.
كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر.
Kamar misalin su kamar misalin wato shaiɗan ne lokacin da yake gaya wa wani mutum wanda ake kiransa Barsisal Abidina, ya ce masa ya zo yana masa, yana jin hankalinsa, yana ba shi umarnin cewa ya kafirce da Allah. Bayan mutumin nan ya tare a cikin hasumaya, yana ta bauta ga Allah, yana ta biyayya ga Allah, amma wato sai shaiɗan ya lallaɓo ya zo same shi, ya ce masa ya kafirta.
فلما كفر قال إني بريء منك.
To lokacin da Barsisal Abidina ya daka ce shaiɗan ɗin ya kafirta da Allah, ya ce ya koma ya yi Allah da shi, to shikenan kuma sai ce shi ya kuɓuta daga gare shi.
إني أخاف الله رب العالمين.
Ya ce shi na tsoron Allah Ubangijin talikai. Kissarsa ta Barsisal Abidin, da gilan aka faɗi kissar, duk da ana faɗar ta akai akai, to za a fi gane abin da Allah yake faɗa a nan. Shi wani bawan Allah ne ana kiransa Barsisal Abidin, wanda wato alƙawarin tarewa a halar Ubangiji. Ya je ya samu wata hasumiya, haka masu ibada na da suke, sai su samu dogon gini hasumiyar nan da ake a cikin masallatai, sai su tare a nan. Su yanke alaƙarsu da kowa, ba su da wani abu sai ambaton Ubangiji. To ya zauna a cikin wannan yanayi nasa yana ta ambaton Allah, yana ta ambaton Allah, yana ta ambaton Allah. To da Allah ya ƙaddara ba shi da rabo, shaiɗan ya dinga kawo masa rida. Yau ya zo masa ya tsallake, gobe ya zo tsallake, jibi ya zo tsallake, har kuma dai ya faɗa cikin tarkonsa. To sai wato sai ya ce masa yana so ya faɗi ya masa sujada, ya yadda cewa Allah ne shi a tare da shi. Ya ce masa ba zai yi ba. To da ya ƙi wannan, to sai ya koma daga baya sai ya kawo masa wata mace, yana kwaɗaita masa ita. In ya sauko daga hasumiyar, ya sauko neman abinci, to sai ya tura masa ita. Har garin yaya, garin yaya, da haka da haka, sai ya ce yaudare shi, sai ya je ya kusance ta. To a wannan yanayi kuma sai ciki ya samu. Lokaci ya yi, sai wannan mace ta haife. Yana haifewa aka ce mata ɗan waye, sai ta nuna shi. Aka zo aka bi inda yake a cikin hasumiyar nan, aka sauko da shi.
Da duka da zagi da wulakanci. Yana cikin wannan yanayi sai shaiɗan ɗin ya sake bayyana gare shi, sai ya ce masa, kaga halin da ka samu kanka a ciki, ce ba wanda ya tsara masa, shi ya tsara masa wannan halin da ya samu kansa a ciki. Yace kuma inda zai ba shi haɗin kai, to shi ya san yadda zai kuɓutar da shi. Ya ce to ya za a yi? Ya ce abin da yake so kawai ya faɗi gabansa ya masa sajada. Da ya yi mai sajada, to duk wannan abin da yake gani na wannan halin da yake ciki, shi kuma zai fitar da shi daga ciki. To shi kenan, kawai sai kifi sai sajada. Auku yana sa goshinsa a ƙar, sai ce inni bari'un minka, inni akhafu Allah rabbal alamin. To ba baya da kai, ina tsoron Allah. An ga ya kai shi ya baro kenan. To irin yanda yawa Barsisal Abidin nan, to fa in ya samu dama haka yake son ya dume la ilaha illallah. Saboda haka Allah subhanahu wataala yana ta nusar da mu sharrinsa da kaidinsa a tare da mu, dan mu ji mu yi takatsantsan. Eh, Allah wanda ya mana maganinsa.
فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها.
Saboda haka sai zama ƙarshen Barsisal Abidina da kuma shi shaidan dukkaninsu ƙarshen su ya tabbata a cikin wuta, kuma sai sun dawoma a cikinta.
وذلك جزاء الظالمين.
Wannan shine sakamakon azzalimai.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku ji tsoron Allah, sannan kowace rai ta zauna ta yi nazari tsakaninta da Allah, ta ga menene abin da ta yi tanadi da ranar gobe alƙiyama.
واتقوا الله.
Ku ji tsoron Ubangiji.
إن الله خبير بما تعملون.
Wallahi Allah masani ne da abin da kuke aikatawa.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم.
Wannan fa abin da Allah yake gaya mana ya kamata mu dube shi da kyau. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin. Ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku ji tsoron Allah. Sannan kowace rai ta zauna tsakaninta da Allah ta yi nazari, ta yi tunani akan ta ga menene abin da ta tanada saboda ranar gobe alkiyama. Babban misali a nan wato shine kamar idan mutum zai tafiya, zai tafi garin da bai san kowa ba, ba wanda ya san shi, shi ko bai san kowa ba. To in dai yana so ya tsira da mutuncinsa, ya kiyaye mutuntakarsa, to ya kamata a ce ya tanadi guzuri wanda in ya je ya biya kuɗin haya na inda zai zauna, ya samu abin da zai kai bakinsa na abinci, ya zauna a girmame, ya fita a girmame a cikin mutuncinsa, in baya buƙatar ya wulaƙanta. Kuma daidai yawan tsawon wato lokacin da zai zauna a wannan tafiya tasa da zai yi, yawan guzuri. Wanda zai tafi garin da ba shi da kowa, bai san kowa a can ba, zai je ya kwana 30, ai guzurinsa ba zai daidai da wanda zai je shekara 5 a gurin ba. Haka ne ko? To saboda haka idan har za ka tanaji guzuri na inda za ka je kwan 30, da inda za ka je ka shekara 5, to kuma akwai wani gida yana can yana jiran ka, gidan lahira, wanda in ka je shi kuma babu lissafin shekaru, a rayuwa ce ta har abada. To kuma a nan duniya ake so ka tanaji kai guzurin abin da in ka je can za ka ci. Saboda haka wani irin guzuri ya kamata a yi wannan tafiyar da za a yi? Duk mai hankali zai san akwai magana a kansa akan wannan. Gwargwadon abin da kake da buƙatar ka samu guzurin ka isasshe a zaman gidan lahira, to in shi ne gwargwadon gidan da za ka zage dantse kuma ka tara guzurin a nan, saboda a nan duniya ake neman sa. Daga sanda aka tafi lahira kuma ba magana wani neman guzuri, lokacin guzuri ya wuce. Damar a nan take, in an ribace ta an amfana, in kuma aka sake to Allah ba zai sake ba da wata damar ba kuma. Allah ka wafakar da mu.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم.
Kada ku zamo kamar waɗanda suka mance da biyayyar Ubangiji, saboda haka Allah ya mantar da su kawukansu.
أولئك هم الفاسقون.
Waɗannan su ne fasikai.
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة.
‘Yan wuta da ‘yan aljanna ba za su yi daidai ba.
أصحاب الجنة هم الفائزون.
‘Yan aljanna su ne marabauta.
لو أنزلنا جبلا لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله.
Da dai mun saukar da wannan Alƙur'ani a bisa dutse, saɓanin mutum, da kaga dutsen nan ya kaskantar da kansa, ya tsatsage don tsoron Ubangiji.
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Waɗancanan ka misalce misalce Muna saba su ga mutane don su dinga tunani cikin su suna ba da gaskiya.
هو الله الذي لا إله إلا هو.
Shine Allah da babu wani Allah sai shi kadai.
عالم الغيب والشهادة.
Shine masanin abin da ya buya da abin da yake bayyane.
هو الرحمن الرحيم.
Shine mai rahama ga bayansa muminai da kuma waɗanda suke ma ba su imani da shi ɗin ba, sannan shine mai jinkan muminai su kadai a ranar lahira.
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر.
Shine Allah sarkin da babu wani Allah sai shi kadai, shine tabbataccen sarki lafiyayye ga barin dukkanin abin da bai dace da shi ba, kubutacce daga dukkanin tawaya, mai amintar da bayansa, mai ganin kowa wanda babu wanda yake ganinsa, mabuwayi mai ƙarfin mulki wanda yake ɗorawa sannan ya karya sannan ya ɗora, mai kuma jin girma.
سبحان الله عما يشركون.
Sarki ya tabbata wa Allah gabarin abin da suke shirkantawa da shi.
هو الله الخالق البارئ المصور.
Shi ne Allah mahaliccin komai, mai shata halitta, mai surantawa cikin mahaifa.
له الأسماء الحسنى.
Sunaye kyawawa ɗari ba ɗaya sun tabbata a gare shi.
يسبح له ما في السماوات والأرض.
Duk abin da ke sammai daga sai yana tasbihi a gare shi.
وهو العزيز الحكيم.
Shi ne mabuwayi mai hikima cikin tsarinsa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, kada ku riƙi magauta na kafirai da kuma waɗanda suke magautanku, kar ku riƙe su ba sake ciki wanda za ku dinga kwaye musu asirinku.
تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيل وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة.
Waɗanda suke magauta na magautanku, kuma ku dinga miƙa musu asirinku, wanda wato an ce ta sauka a kan wani daga cikin sahabban shugaba sallallahu alaihi wasallama wanda ake ce masa Haɗibu ɗan Abi Balta'ata, wanda ya zama wato akwai ‘ya'yansa da wasu dukiyoyinsa a hannun wasu mushrikai. Saboda haka wato sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya aike shi zuwa gare su, to kuma sai ya ɗauki wani sirri na shugaba sai ya je kai musu, saboda su kiyaye masa wannan dukiyar tasa da asirin da yake da waɗannan iyalin nasa da suke tare da su. Wato ya ba su ɗan wani cin hanci kenan dan su yi masa alfarma a cikin amanarsa da take tare da su. To shine Allah yake narko akan wannan, kada a yi haka. Duk yadda kuke da su, saboda wani abin duniya kar ka ɗauki sirrinka, sirrin musulmi, ka je ya kai musu, tunda magautanku ne, magautan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma sun riga sun kafirce da abin da ya zo muku na gaskiya, suna fitar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ku daga Makka, kuma don kun ba da gaskiya da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma idan kun fita zuwa jihadi, in dai kun kasance kuna fita zuwa jihadi dan neman yarda Allah da kuma neman kusanci zuwa Ubangiji, kar ku riƙe su masu kecin da za ku dinga ba su asirin.
وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم.
Allah ya ce shi ne masani da abin da kuke bayyanawa da wanda kuke ɓoyewa.
ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل.
Duk wanda ya aikata wannan daga cikin ku, to ya ɓace wa tafarkin daidai.
إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء.
In sun dace da ku ba za su tausaya muku ba, za su kasance magauta gare ku.
ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء.
Za su dinga shimfiɗe muku abin da yake na wato hannayensu da harasansu da abin da yake mummuna, su datsa ku da takobinsu, su dinga kuma laifanta ku da harshensu.
وودوا لو تكفرون.
Kuma suna burin a ce da dai ku kafirta ku zama kamar su.
لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم.
Wanda idan kun kafirta to da wato kusan zumuncinku da su da kuma 'ya'yanku ba za su amfana muku komai ba.
يوم القيامة.
A ranar alƙiyama za a yi hukunci tsakaninku da su.
يفصل بينكم. والله بما تعملون بصير.
Allah mai ganin abin da kuke aikatawa ne.
قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم.
Lallai kuna da samun kyakkyawan kwaikwayo a cikin Annabi Ibrahim sallallahu alaihi wasallama da wanda ke tare da shi na muminai, lokacin da suke cewa da mutanensu su lallai Suke cewa sun kafirce da wata wani ubangiji.
وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده، إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك من الله من شيء.
Gaba da ƙiyayya ta bayyana tsakanin mu da ku har abada, har sai ran da kuka ba da gaskiya da Allah shi kaɗai, sai dai faɗin nan na Annabi Ibrahim da yake cewa da baffansa, da sannu zan nema maka gafar Ubangiji. Wanda kuma ya faɗi haka ne kafin ya san cewa ba a neman gafara ga wanda ya shirka da Ubangiji.
ربنا عليك توكلنا.
Kuma ya ce baya mallaka komai daga gare shi daga Ubangiji. Ya Ubangiji, gare ka muka dogara.
وإليك أنبنا.
Zuwa gare ka muke mai da al'amuranmu.
وإليك المصير.
Makomanmu ta tabbata zuwa gare ka.
ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا.
Ubangiji mu kar ka sanya mu fitina ga waɗanda suka kafirce. Ya Ubangiji mu kai gafara gare mu.
إنك أنت العزيز الحكيم.
Ubangiji, kai ne mabuwayi mai hikima cikin tsarinka.
لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر.
Wallahi kuna da samun kyakkyawan kwaikwayo a cikinsu ga wanda ya kasance yana ba da gaskiya da Allah da ranar lahira.
ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد.
Wanda yake ba da baya zuwa jibintar lamarin kafirai, ya ɗauki sirrin sai dinga miƙa musu, to wallahi Allah shine mawadaci ga barin halittarsa baki ɗaya, ko shine abin godewa ga ma'abota ɗa'arsa.
عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة.
Ana ƙaunar Allah ya sanya ƙauna tsakaninku da tsakanin wanda kuke gaba da su na kafirai, shine Ubangiji ya sanya musu shiriya. Idan suka shiriya suka musulunta, shikenan sai ku yi soyayya tsakaninku da su.
والله قدير.
Allah mai iko ne kan haka.
والله غفور رحيم.
Allah mai gafara ne kan abin da ya gabata, mai rahama ne gare ku.
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم.
Allah baya hana ku ga waɗanda ba su yaƙe ku ba na kafirai, sannan ba su fishe ku daga gidajenku ba, sannan wato bai hana ku ku yi musu abin da yake na ihsani na alkhairi ba, bai hana kuma ku yi musu abin da yake na adalci ba.
إن الله يحب المقسطين.
Wallahi Allah yana son masu adalci.
إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم.
Sai dai wallahi Ubangiji yana hana ku ga waɗannan da suka yaƙe ku a cikin addini, sannan suka koro ku, suka fitar da ku daga gidajenku daga cikin Makka, sannan suka taimaki kafirai a kanku, suka taimaka ku akan fitar da ku. To Allah yana hana ku akan cewa kada ku jibinci lamarinsu, kar ku mai da su ba su kai cikin da za ku yarda da su har ku miƙa musu asiranku.
ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون.
Duk wanda ya kuskura ya jibinci waɗannan, ya miƙa musu asirinsa, to waɗannan su ne ainihin azzalumai a gurin Ubangiji.
يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, idan muminai sun zo muku suna masu hijira daga kafirai, suka zo muku, wannan ta tabbata wato bayan sulhu da aka yi a wato da kafirai a Hudaybiya, sai suka dinga tahowa su kafiran, wato matayen suka dinga zuwa suna imani, suna kawo tabbasu sun musulunta. To in sun zo ku dinga jarraba su tukunna, ku tabbatar da cewa sun zo zuwa gare ku ne don kwaɗayin imani, ba wai don kwaɗayin su zo su auri waɗansu mazaje na daga muminai ba, ba kuma don an musu aure da kafiran da ba sa so kuma su taho su ce sun zo suna aure, suna son aure waɗansu muminai da suke so ba. Su zo muku akan cewa imani ne ya kawo su tsakani da Allah, sai ku jarraba su. Idan kun gane haka, shi kenan sai ku karɓe su.
الله أعلم بإيمانهم.
Allah ne masani da imaninsu.
فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار.
Kun jarraba kun gane cewa mumine ne, to kar ku mai da su zuwa kafirai kuma.
لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن.
Su kafiran nan ba za su halatta gare su ba, su ma waɗannan mataye muminai ba za su halatta ga waɗannan kafirai ba.
وآتوهم ما أنفقوا.
Ku ba su abin da suka ciyar na sadakan nan nasu.
ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن.
Babu laifi gare ku ku aure su idan kun ba su sadakansu, in sun baro waɗancan mazaje nasu wato na kafirai, Sun dawo zuwa gare ku, sun musulunta, to aure ya ƙare tsakanin su da waɗancan kafirai. Idan suka yi istibra'i, to idan kuna buƙata kuna iya ba su sadakan su kuma sai ku aure su.
ولا تمسكوا بعصم الكوافر.
Amma fa kada ku yi aure ku kankame da igiyoyin kafirai, ma'ana kada ku ɗaura aure akan aure sai kun tabbata sun istibra'i na auren su tsakanin su da waɗancan kafiran da suke tare da su a da.
واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا.
Ku tambayi abin da suka ciyar, su ma tambayi abin da ku tambayi abin da kuka ciyar, su ma tambayi abin da suka ciyar, sai ku mayar musu.
ذلكم حكم الله يحكم بينكم.
Wannan hukuncin Allah ne da yake hukunci da shi tsakaninku.
والله عليم حكيم.
Allah masani ne da hikima cikin tsarinsa.
وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا.
Idan wani abu ya tsere muku daga matayenku, wato suka gudu da gurin ku suka tafi zuwa kafirai, suka yi ridda, kuka je kuma Allah da ikonsa kuma sai kuka yi yaƙi da wayannan kafirai waɗanda matan ku suka tafi gurinsu, sai gashi kuma kun sake ribato wayannan mataye, kun sake dawo da su, sun sake dawowa cikin mulkin ku. To idan kun dawo da su cikin yadda kuke, to sai ku ba da abin da waɗancan kafirai suka bayar na sadakansu da suka aure su, sai ku mayar musu. In kuna buƙata sai ku aure su bayan istibra'in su.
واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
Sannan ku tsoraci Allah wanda kuka imani da shi. To amma an warware hukuncin cewa idan matan musulmi suka yarda suka tafi wurin kafirai, sannan kuma waɗannan musulmi suka yaƙi waɗannan kafiran, aka ƙwato waɗannan mataye suka sake dawowa cikin hurumin musulmi, to kuma ba za a sake mayar da wani abin da wani kafiri ya ba su ba. An ɗan yi hukunci da wannan ɗan lokaci kaɗan, sannan kuma aka warware wannan hukunci, aka ɗauke shi.
يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا.
Ya wannan annabi mai girma, idan muminai mata suka zo maka suna tabbatar maka da cewa ba za su shirkanta kowa da Allah ba.
ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن.
Suka zo maka akan cewa ba za su yi sata ba, ba za su yi zina ba, ba za su binne 'ya'yan da suka haifa kamar da su a zamanin jahiliya da ransu ba, sannan ba za su zo da abin da yake na ƙage na ɗa ɗan tsintuwa ba wanda yake a gabansu ko kuma daga cikin tsakanin hannayensu da ƙafafuwansu ba. Sannan suka tabbatar maka da alƙawarin cewa ba za su saba maka a cikin wani abin da yake na alkhairi ba, to sai ka kai cappa da su, ka karɓi wannan cappa ta su. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓi caffan mataye da suka zo gare shi suka ba da gaskiya da shi da baka, sun yi cappa da shi, ya karɓi cappa su da baka, amma ba da gaisawa da hannu ba. In maza ne sai ya gaisa da su, amma mata sai dai amsa musu da baki. Wannan shi ne sunnarsa. Bai taɓa gaisawa da wata mace wadda Allah bai halatta masa ita ba. Kuma shi ne sunna da al'adar da ya kamata shugabannin musulmi su ɗauka. Duk inda kake a musulmi, a cikin kana musamman wanda Allah ya shi shugaba, to ya kamata ya nuna misali. Duk inda ka zama shugaba musulunci, ko ba shugaban ne kai ba, to bai halitta ka dinga gaisawa da matar da ba taka ba, in dai ba ta cikin zawatul maharim naka, ya ko kanwa ko irin su waɗanda Allah ya toge su a ciki, bai kamata ka dinga gaisawa da su ba. Wanda muke ganin wasu daga cikin shugabannin in dama ta irin sai suna cafke hannun mata suna gaisawa da su, ba daidai ba ne wannan, bai dace da koyon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sai ka wata ishara, in suka miƙa maka hannu sai ka masu ishara, amma kar ka ba su hannu. Haka manzon Allah ya koya mana.
واستغفر لهن الله.
Kuma ka nema musu gafarar Ubangiji.
إن الله غفور رحيم.
Wallahi Allah mai gafara ne mai rahama ga bayinsa.
يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, kada ku jibinci lamarin mutanen da Allah ya fushi da su, su ne Yahudawa, wanda sun ɗebe haso daga dukkanin lada da alkhairi wanda ake samu a ranar lahira. Irin yanda kafirai kasantattu wanda suke cikin kaburbura suka ɗebe haso daga samun rahama a ranar lahira, haka Yahudawa suka ɗebe haso daga samun alkhairi a ranar lahira.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
سبح لله ما في السماوات وما في الأرض.
Allah duk abin da ke cikin sammai da ƙasa ya tsarkake shi.
وهو العزيز الحكيم.
Mabuwayi mai hikima cikin tsarinsa.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, me yasa kuke faɗan abin da ba za ku aikata ba?
كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Ya girma abin ƙi ƙwarai gurin Allah ku dinga faɗan abin da kun san ba za ku aikata ba.
إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص.
Wallahi Allah yana son waɗanda suke yaƙi a cikin taimakon addininsa, suna masu yin sahu-sahu, kai ka ce su gini ne abin jerantawa.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله إليكم.
Ambata lokacin da Annabi Musa yake cewa da mutanensa, ya ku mutane na, me yasa kuke cutar da ni bayan kun san ni manzon Allah ne zuwa gare ku?
فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم.
Lokacin da suka karkace ga wurin karɓar gaskiya, to Allah sai ya juyar da zakatan nasu ga wurin amsawa ga wurin karɓar shari'a din.
والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allah ba ya shirya mutane fasikai.
وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد.
Ambata lokacin da Annabi Isa ɗan Maryamu yake cewa, ya ku banu Isra'ila, hakika ni manzon Allah ne zuwa gare ku, na zo muku ina mai gaskatawa ga abin da ke gabana na daga Attaura, ina mai muku albishir da wani manzo wanda zai zo bayana, sunansa Annabi Ahmadu sallallahu alaihi wasallama.
فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Kuma gashi sai gashi wani lokacin da Annabi Ahmadu din sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da hujjoji bayanannu, sai suka dinga cewa wannan tsafi ne mabayyani. Saboda haka Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tangaran, ya san shi, kuma yana neman albarkacinsa a kowane lokaci. Don haka ma aka ji shi yana cewa, wato shugaba alaihi salatu wasalam yana cewa, law anna nabiyallahi Isa hayyan lama wasa'ahu illa ittiba'i. Yace da Annabi Isa alaihi salatu wasalam da yana raye, da babu abin da zai wadace shi sai dai biyayya gare ni. To saboda haka Annabi Isa alaihi salatu wasalam, tun daga sanda Allah ya aiko shi, dama Allah ya gaya masa cewa Annabi Ahmad yana zuwa, shine annabin ƙarshe, kuma ka gaya wa mutanenka, kai musu albishir da shi. Saboda haka sai lokacin da kuma Allah ya kawo shugaban sallallahu alaihi wasallama, kuma da aka ce gashi ya bayyana, sai gashi kuma sun ƙaryata shi. Saboda haka wannan ƙaryatawa da waɗannan wato Yahudawa ko Kiristoci suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ba annabin nasu kaɗai sai ƙaryata ba, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kaɗai sai ƙaryata ba, har ma shugaban halitta da sun ƙaryata shi, sun ƙaryata shugaba, sun ƙaryata nasa annabin da aka aiko musu. Dan da sun gaskata Annabi Isa din, sai su yarda da abin da ya gaya musu cewa manzon Allah shine annabin ƙarshen zamani.
ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام.
Ba mafi zalunci daga wanda ya ƙagi ƙarya ya dangana wa Allah a halin ana kiransa zuwa musulunci.
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ba ya shirya mutane azzalimai.
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون.
Suna so su bice hasken Allah da bakunansu, wato su bice shari'ar Ubangiji da addinin Allah da bakinsu. Wane su? Shi ko Ubangiji ya ki alƙawarin da ya shi ne sai ya cika haskensa, ko da kafirai sun ƙi haka.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Shi ne sarkin da ya aiko manzansa Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama da shari'a da addinin gaskiya, da rinjayar da shi akan dukkanin addinai ko da mushrikai sun ƙi haka.
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم؟
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, shin bana shirye da ku zuwa wani cinikayya ba wanda zai tsere da ku daga wato azaba mai raɗaɗi?
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم.
Shi ne ku yi imani da Ubangiji, sannan kuma da manzon sallallahu alaihi wasallama, sannan ku yi jihadi a cikin taimakon addinin Allah. Ku yi jihadin nan da dukiyoyinku da rawukanku.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Wannan shi ya fi alkhairi gare ku idan kun kasance kun san haka, to sai ku aikata shi.
يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن.
Zai gafarta muku zunubanku, ya shigar da ku aljannatai waɗanda ƙoramai ke kwarara ƙarƙashin su, da guraren zama a cikin aljannar tabbata wadda ba a fita cikin ta.
ذلك الفوز العظيم.
Wannan abu ambato shine rabo mai girma.
وأخرى تحبونها.
Wata daban da kuke neman ta na daga ganima.
نصر من الله وفتح قريب.
Buɗe ne daga Allah da kusanci mai girma.
وبشر المؤمنين.
Albishir ga mu'minai ya sallallahu alaihi wa sallama.
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصارا لله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku kasance wato mutum su 12 ne wanda suke alƙawarin taimakonsa, duk motsin da ya yi suna tare da shi.
قال الحواريون نحن أنصار الله.
Hawariyawa suka ce mu ne mataimaka addinin Ubangiji.
فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة.
Sai wani yanki daga Banu Isra'ila suka ba da gaskiya da Annabi Isa, wasu kuma suka kafirce da shi.
فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Sai muka taimaki waɗanda suka ba da gaskiya da Allah kan abokin gabar tasu, sannan suka waye gari su ne masu rinjaye. Bismillahir Rahmanir Rahim.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم.
Tasbihi dai a cikin sa muke yau. An ce sabbaha lillahi, an ce yusabbihu, wannan su kala ce da musabbih. Shi tasbihi Allah yana son sa, saboda haka ya zama a cikin Alqur'ani sai yake zuwa da siga iri iri, ya zo da sigar wato umarni, sabbih isma rabbika al'ala, tsarkake. Wani lokaci ya zo da sunan fi'ili mudari, yusabbihu lillahi ma fi samawati, yana yi kamar da za mu karanta, kamar da makaranta a nan, da kuma cewa sabbah ya yi tasbih, saboda yadda Allah yake son tsarkake shi, shi yasa ya dinga kawo shi da siga iri iri, siga fi'ili madi, siga fi'ili mudari, siga fi'ili amri, to ko ina sai an tsarkake shi, an girmama shi.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم.
Duk abin da ke cikin sammai da wanda ke cikin ƙasai ina tasbihi gare shi, ina tsarkake shi, ma'ana ga dukkanin abin da bai dace da shi ba. Shi ne tabbataccen sarki, shi ne kuma sarkin da yake lafiyayye ga wurin dukkanin abin da bai dace da shi ba, mabuwayi mai hikima.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة.
Shi ne sarkin da ya aiko wato a cikin ummiyai, Larabawan da ba sa rubutu ba sa karatu, ya aiko musu manzo daga cikinsu, shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake karanta musu ayoyinsa, yake kuma tsarkake su daga dukkanin abin da yake na shirka, yake sanashe su Alƙur'ani da hukunce-hukuncen da suke cikinsa.
وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Ko da sun kasance kafin zuwansa sun tabbata cikin bata mabayyani.
وآخرين منهم لما يلحقوا بهم.
Da wani yanki daga cikinsu wanda ba su riga sun haɗu da su wata kunna.
وهو العزيز الحكيم.
Wayi mai hikima cikin tsarinsa.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء.
Shi ne fifikon Allah ne ke ba da shi ga wanda ya ga dama.
والله ذو الفضل العظيم.
Allah ma'abocin falala ne mai girma.
مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا.
Misalin waɗanda aka ba su Attaura amma kuma ba su aiki da abin da ke cikinta, kamar misalin jaki ne wanda aka ɗora masa tili-tili na littattafai, yana ɗauke da su amma bai san me yake ɗauke da su ba.
بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله.
Tir da misalin mutanen da suka ƙaryata da ayoyin Allah.
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ba ya shirya mutane azzalumai.
قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Faɗa musu ya sallallahu alaihi wasallam, ya ku waɗannan Yahudawa, in kun riya cewa ku wato na Ubangiji ne ku kaɗai, babu wanda Allah yake so sai ku kaɗai ku Yahudu, to ku ce kuna son ku mutu in ku kasance masu gaskiya akan cewa wato ku na Allah ne ku kaɗai, ku ce kuna son ku mutu. Allah ya ce,
ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم.
Har abada Yahudawa ba za su buraci mutuwa ba. Saboda me? Saboda abin da hannunsu ya gabatar na miyagun ayyuka, kafirci, kashe annabawa da suka dinga yi ba gaira ba dalili.
To sun san wannan abin da suke, saboda haka ba za su ce suna son mutuwa ba, dan sun tabbata suna mutuwan nan za su faɗa cikin lambar Ubangiji.
والله عليم بالظالمين.
Allah masani ne shi da zalimai.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Shi ne lalle mutuwan nan da kuke gudunta, wallahi sai ta haɗe, sai ta gama da ku, sannan za a mai da ku zuwa Allah wanda yake sanar da asirin ɓoye kuma da ya san na sarari, sai ya ba ku labari da abin da kuke aikatawa kuma ya saka muku.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, in aka yi kiran sallah, to sai ku taho wato daga kiran sallah, daga sallar Juma'a, sai ku tafi da sauri zuwa sallar Juma'a. Sannan sai ku bar dukkanin abin da yake na cinikayya. Daga sanda aka ci an yi kiran sallah, wato kira na biyun nan da ake faɗa, to ciniki ma ya haramta a wannan lokaci. A tafi zuwa ba da wannan amana ta sallar Juma'a.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Wannan shi ya fi alkhairi gare ku idan kun kasance kun san haka, to sai ku aikata shi.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Saboda haka amma idan an idar da sallar Juma'a, shikenan sai ku daidaito a doron ƙasa. Umarni ne wanda yake na halattawa, ba na cewa dole in kai sallar Juma'a kuma sai ka tafi ka yawo a doron ƙasa ba. Sai ku tafi, sai ku nema daga fifikon nan na Ubangiji da daga arzikinsa, sannan ku yi ta ambaton Allah ambato mai yawa. Gashi a nan Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa ana sakin zikirullahi akan sallah, ana kuma sanin zikirun, ana sakin zikirullahi kuma akan zikirin a ambaci Ubangiji. Wancan na farko, fas'au ila zikirin lahi, to ma'anar sallah ce. Nan kuma cewa wato wazkurullaha kathiran mai ma'anar zikirin lahi din ne. Saboda haka zikirin lahi yana zuwa da ma'anar sallah kuma yana zuwa da ma'anar zikirin Allah din, wanda ya zo a cikin wannan aya guda ɗaya.
وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما.
Lokacin da wato Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hau kan mimbari yana huɗuba, to akwai al'ada da suke mutanen Madina, da an kawo abinci Juma'a Juma'a ake kawo shi, to da an ji ana buga tambari, to kenan kowa zai je ya sai abinci. To sai wannan lokaci ya zama ya dace da cewa abinci ya fara wahala, to suna jin an fara tambarin nan, kuma tambarin ya zama ya dace daidai sanda shugaba alaihi salatu wasalam yake yin huɗuba ta Juma'a. Suna jin bugun tambarin nan, sai kuma aka dinga tarwatsewa, aka bar shugaba sallallahu alaihi wasallam shi kadai akan mimbari yana huɗuba, sai shi sai mutum 12. To wannan sai Allah ya saukar da faɗa faɗa akan wannan, dan me za ku yi masa haka? Dan sun ji abin da yake na cinikayya, sun ga ko sun ga abin da yake na wasa, aka kira tambarin da lahau, abin da yake na ruɗi, saboda ya shagaltar ga wani ambaton Allah a wannan lokacin. Sai su tarwatse musu bakka tsaye, ya zama babu wanda ya ragu a gabansa sai mutum 12, wanda wannan 12 shi ne Imamu na Malik radiyallahu anhu yake kafa hujja da cewa da su ne sallar Juma'a take inganta. Sallar Juma'a idan aka samu ƙasa da mutum 12 a Malikiya, in ƙasa da mutum 12 suka, to bata inganta ba, sai sun kai daga 12 zuwa abin da yake sama.
قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة.
Faɗa musu ya sallallahu alaihi wasallama, abin da ke ga Allah na lada ya fi daga wannan lahawun, wato wannan tambarin da kuka tafi zuwa gare su don neman abinci da kuma abin da yake na cinikayya.
والله خير الرازقين.
Allah ne fiye yin masu arzutawa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله.
Idan munafikai sun zo maka ya sallallahu alaihi wasallama, sai su sai da cewa lalle kai manzo ne na Ubangiji.
والله يعلم إنك لرسوله.
Allah yana sane da cewa wallahi kai manzo ne nasa.
والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Wallahi Allah yana shaida cewa munafikai su makareta ne cikin abin da suke boyewa, suke abin da suke bayyanawa daban, abin da ke zuciyarsu daban.
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله.
Wanda kiran tsanan tsanan nasu kariya gare su, suka dinga tare mutane gaban addinin Ubangiji.
إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Wallahi su abin da suke aikatawa ya munana.
ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
Wannan ya tabbata saboda su sun ba da gaskiya da harshen su, Sannan su kafirce da zuciyarsu, sai Allah ya ɗaure a cikin zukatan nan nasu, ba sa fahimtar imani.
وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم.
In ka gansu, gangar jikinsu za ta dinga baka sha'awa, za a gansu kamar kamilan mutane masu nutsuwa, masu imani.
وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة.
In kuma suna magana, in ka saurari maganar su, sai ga misalin kamar wasu dirka ce wadda aka jingina ta, aka miƙa ta, saboda ƙarfin maganar tasu da ƙarfin tasirinta, amma munafukai ne.
يحسبون كل صيحة عليهم.
Suna zaton cewa dukkanin tsawa idan aka yi ta gare su, sai su dinga ɗaukan ta kamar misalin rugugi ne, kamar tsawa ta hadari, saboda rashin gaskiyarsu.
هم العدو فاحذرهم.
Allah ya ce to waɗannan su ne magautan, sai ku yi takatsantsan da su.
قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Allah ya tsine musu albarka. Me yasa ake kawar da su gabarin ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله ولووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون.
In an ce da su ku zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nema muku gafar Ubangiji, sai su karkatar da harshen su, wa sai kaga suna juyawa gabarin abin da ake kiran zuwa gare shi, suna masu girman kai akan haka.
سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم.
Daidai ne gare su, ka baka nema musu gafara ba ya sallallahu alaihi wasallama.
لن يغفر الله لهم.
Har abada Allah ba zai musu gafara ba.
إن الله لا يهدي القوم الفاسقين.
Wallahi Allah ba ya shirye mutane fasikai.
هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا.
Su da waɗanda suke cewa da junansu kar ku ciyar ku taimaka wa wanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har sai sun tarwatse sun rabu da shi tukunna, sannan sai ku taimake su. Amma muddin suna tare da shi, to kar ku taimaka musu.
ولله خزائن السماوات والأرض.
To idan sun tarwatse ba su taimaki sahabbai ba, ai taskokin sammai da ƙasai na Allah ne, shine mai arzutawa, shine mai hanawa.
ولكن المنافقين لا يفقهون.
Sai dai munafukai ba sa fahimtar wannan.
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل.
Suna cewa idan sun koma Madina, da sannu manya daga cikin Madinan za su kori wato makaskanta daga cikinta.
ولله العزة ولرسوله والمؤمنين.
To lallai girma ya tabbata ga Allah da manzansa da muminai.
ولكن المنافقين لا يعلمون.
Sai dai munafukai ba sa gane wannan.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, kada ku yarda a dukiyoyinku da 'ya'yanku su dinga shagaltar da ku ga wurin ambaton Ubangiji.
ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Duka waɗanda suke aikata wannan, waɗannan su ne ainihin taɓaɓɓu.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Ku ciyar daga abin da muka arzuta muku tun gabanin mutuwa ba ta zo wa ɗayanku ba, idan ga cewa ya Ubangiji, me zai hana ka jinkirta mun, wato ka bar ni ka in koma duniya, in zama in yi sadaka, in zama daga cikin masu yi bayan Allah wanda suke managarta, wanda Allah ba zai ba su wannan damar ba.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها.
Allah ba ya jinkirta wata rai idan ajalinta ya zo.
والله خبير بما تعملون.
Allah masani ne da abin da kuke aikatawa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض.
Duk abin da ke samai da ƙasa yana tsarkake Ubangiji ga barin abin da bai kamace shi ba.
له الملك وله الحمد.
Mulki da godiya sun tabbata gare shi.
وهو على كل شيء قدير.
Shi mai iko ne kan komai.
هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن.
Shi ne sarkin da ya halicce ku, akwai mai imani da Allah daga cikinku, akwai masu kafircewa daga cikinku.
والله بما تعملون بصير.
Allah mai ganin abin da kuke aikatawa ne.
خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم.
Ya halicci sammai da ƙasai da gaskiya, ya halicci sammai da ƙasai da gaskiya, ya kuma kyautata surorin nan naku bayan halittar ku.
وإليه المصير.
Makoma ta tabbata zuwa gare shi.
يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون.
Yana sane da abin da ke cikin sammai da ƙasai, yana sane da abin da kuke asircewa da wanda kuke bayyanawa.
والله عليم بذات الصدور.
Allah masani ne Da halin zukatan bayinsa.
ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم.
Shin labarin kafirai bai zo muku ba ne, wanda suka kafirce kuma suka ɗanɗani kuɗarsu da uƙubar da Allah ya musu?
ولهم عذاب أليم.
Sannan kuma a lahira azaba mai raɗaɗi ta tabbata a kansu.
ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا.
Wannan ya tabbata gare su domin sun kasance manzanninsu suna zo musu da hujjoji bayyanannu, amma sai suka dinga cewa yanzu mutum ne zai zo shirye su?
فكفروا وتولوا.
Suka kafirce da Allah, suka ba da baya ga barin imanin.
واستغنى الله.
Allah kuma ya wadatu ga barin imanin nasu.
والله غني حميد.
Allah mawadaci ne ga barin kowa, abin godewa ne cikin ayyukansu ga halittarsa.
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا.
Kafirai suna riya cewa ba za a tashe su bayan sun mutu.
قل بلى.
Allah ya ce i.
وربي لتبعثن.
Ina rantsuwa da Ubangiji na, wallahi sai an tashe ku.
ثم لتنبؤن بما عملتم.
Sannan kuma sai an ba ku labarin abin da kuka aikata ɗaya bayan ɗaya.
وذلك على الله يسير.
Kuma sanin wannan sassauƙa ne ga Allah.
فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا.
Ku ba da gaskiya da Allah da manzansa da hasken da muka saukar zuwa gare shi, shine Alqur'ani.
والله بما تعملون خبير.
Allah masani ne da abin da kuke aikatawa.
يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن.
Amma sanar da Allah ke tara ku ga ranar hisabi tsakanin bayinsa, wannan ce ranar kamunga. Ran da wato muminai suke yin kamunga ta alkhairi, kuma su ma kafirai suke kamunga mummuna. Dan muminai za su yi kamunga a cikin aljanna, kafirai kuma su yi kamunga a cikin wuta. Kamunga da Hausa shine mutum ya ci rabansa kuma ya ci rabon wani. Idan aka shiga aljanna, Allah subhanahu wata'ala zai kaddara yan aljanna su yi kamunga. Bayan kowa an ba shi gidajensa da rabon da aka tanadar masa na aljanna, an ce to gashi wannan naka ne. To kuma sai a ce to kuma duba daga nan zuwa can, wannan kuma rabo ne na gidajen kafirai wanda Allah ya tanadar musu a nan, wanda idan da sun bi shi to nan za su shiga. Saboda haka wannan rabo na gidajen kafiran nan wanda su suna can cikin wuta, ba abin da za su yi da shi. Saboda haka kai wane da wane, haɗe wannan din naka ne. Shi ma na aljanna wancan, haɗe waɗancan din naka ne. Shi ma na aljanna wancan ya haɗe wancan din nasa ne. To an ga a nan yan aljanna sun yi kamun ga alkhairi kenan. Su kuma yan wuta suna cikin wutar, Allah sai ya ce to ga gida na mumini wane, ga irin azabar da za a yi masa idan da bai yi abin da nake so ba. Saboda haka tunda ya abin da nake so ya samu rahama ta, yanzu yana aljanna. Saboda haka kai dan wuta wane, da gidan da azabar da za a yi masa na haɗa na ƙara maka. Haka za a yi. Su za su yi kamun ga muguwa ta sharri, mu kuma in Allah ya yarda za mu ta alkhairi a cikin aljanna. Allah Ubangiji ka ba mu.
آمين. ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا نكفر عنه سيئاته وندخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Duk waɗanda suke ba da gaskiya da Allah suke aikata kyakkyawa, za mu kankare miyagun ayyukansu, mu shigar da su aljanna wadda ƙoramai ke kwarara a ƙarƙashinta, za su tabbata a cikinta, ba za su fita ba har abada.
ذلك الفوز العظيم.
Wannan shine rabo mai girma.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها.
Wanda so ƙaryata so kafirce so ƙaryata da ayoyinmu, waɗannan su ne ‘yan wuta masu dawwama cikinta, ba za su fita ba har abada.
وبئس المصير.
Tir da makoma wuta.
ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله.
Babu wata musiba da ke faruwa sai da yardar Ubangiji.
ومن يؤمن بالله يهد قلبه.
Duk wanda yake ba da gaskiya da Allah, Allah zai shirye zuciyarsa zuwa haƙuri akan biyayya gare shi.
والله بكل شيء عليم.
Allah masani ne shi da komai.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول.
Kuma Allah ku bi annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama.
فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين.
In kun ba da baya ga barin wannan, to ku sani babu abin da ke ga manzon mu sai da ake bayanan ne.
الله لا إله إلا هو.
Allah shi ne sarkin da babu abota da gaskiya sai shi kadai.
وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Lallai mu'minai su dogara ga Ubangiji.
يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم.
Allah subhanahu wa ta'ala ga shi yana gaya mana, wa ati'u Allah wa ati'u rasula. Ku bi Allah, Ka bi annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk inda aka ji biyayya Allah, to tana haɗe da biyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Biyayya ɗaya a cikinsu, to biyayya dukkaninsu ne baki ɗayansu. Saboda haka ba a warewa, ba a warewa tsakanin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka, kamar da muka karanta ɗazu a ayan nan da ta gabata, cewa inda Allah yake gaya mana subhanahu wata'ala, "Wa ma atakum rasul fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu." Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya baku, to ku riƙe shi, ku ƙanƙame shi. Duk abin da ya hane ku gaburansa, to ku nisance shi har abada. To wannan shi yake nuna cewa wato shari'a a musulunce ba za ta yiwu ba sai an ƙanƙame Allah, an ƙanƙame manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai an ƙanƙame kitabullahi alqur'ani kenan, sannan kuma a ƙanƙame sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisansa kenan alaihi salatu wassalam. Kuma wato kamar da yake gaya mana, "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun." Allah yana jin izza da cewa shi ne ya saukar da alƙur'ani, kuma ya alƙawarin zai kiyaye shi. To can kuma ina gaya mana cewa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya furci kan san zuciya. Duka abin da aka ji daga gare shi bai kasance ba shi wahayi ne wanda ake masa shi. Saboda haka malamai, wanda muke bayani a wannan wato sura, a wannan aya wadda ta gabata, ma yantiqu anil hawa, cewa sun kasa wahayi zuwa kashi uku. Suka ce akwai wahayin da yake huwa alƙur'anul karim, wanda ake aiko Jibrilu ya zo kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta wannan hanyar. Wahayi da ake cewa, muke ce masa alhadisul qudsi, wato hadisi matsarkaki wanda Allah subhanahu wata'ala yake yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato kai tsaye da shi da shi, ba wasu da mala'ika Jibrilu. Ko dai kawai yana zaune kawai sai kimsa masa abu, sai ya ji a cikin zuciyarsa ga abu kaza, to sai ya faɗa. Hadisi qudsi kenan. Ko kuma wato a cikin bacci sai a bashi abu, amma ba mala'ika Jibrilu a ciki. To wannan shi ma wahayi ne. Ko kuma wahayi na hadisansa, irin abin da yake gaya mana wanda suka ƙunshi in huwa illa wahyun yuha da duk abin da yake faɗa wahayi ne wanda ake tabbatar da shi. To saboda haka ba a iya raba alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wato imani da alƙur'ani, mu yadda da shi, mu gaskata shi zahiran wa batinan, yana daga cikinsa kuma imani da hadisan manzon Allah. Yadda Allah ya ce mu imani da alƙur'ani, haka ya ce mu yi imani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da ya fita daga bakinsa wahayi ne wanda ake masa wahayinsa. In ma da akwai waɗansu abubuwa, akwai waɗansu wato marati da wasu fahimce-fahimce a cikin hadisin, to tuni gwarazan malamai masana sun bi wannan, sun nannage, sun dandake, sun tankare, sun rairaye. Ba wani abun da yake ɓoye, duk malamai sun san su. Marati wani hadisan duk an san su, an san su, kuma kowanne an san hukuncinsa. Saboda haka inda ake son mutum ya imani da alƙur'ani, haka ake son ya imani da hadisan manzon Allah alaihi salatu wassalam. Raba su ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu a imani da hadisi sannan kuma a ce ba imani da alƙur'ani ba. Kamar da ba zai yiwu a imani da alƙur'ani a ce kuma ba imani da hadisi ba. To musamman waɗannan lokacai da muke rayuwa, lokacin da wato jahilci yake tashi, yake baje kolinsa, babu abin da zai riko da hannunmu ya ba mu amana irin mu kama hadisan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. A nan shari'a take, a nan za mu san Allah, a nan za mu san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sani na haƙiƙa. Saboda haka mu tara hankali akan sanin hadisan ma'aikin Allah alaihi salatu wasalam, kamar da muke ƙoƙarin sanin Alƙur'ani. Wannan shine mafita, kuma shine wato hanyar tsira daga wannan tarko na wannan zamani mai haɗari wanda muke fama da shi. Don haka a irin wannan wato fage wanda alhamdulillahi mun samu tasirantuwa Da magabata su ma sun ba da gudunmawa a cikin tabbatar da wannan aiki na alkhairi. Ga Yanbu'us Safa nan da malam yayi a cikin fassarar Kitabun Shifa'i. Ni kuma Allah ya sare mun a wato gwargwadon iko na bibiyi hadisai wanda wato ake kiransu wato al-muttafaq alaiha, hadisan da Bukhari da Muslim suka yi ittifaqi akan ingancin su kuma suka rawaice su. Sun kai hadisi 300,000, hadisi 300,000. Waɗannan hadisai suna nan, alhamdulillah, na samu Allah ya taimaka duka na fassara su da fassara wato cikin takaitawa tare da kiyayewa a cikin kyakkyawar Hausa da kuma naƙalin abin da muka samu daga magabata. Kuma ga gurin iko kowane hadisin da yake da buƙatuwa ya zuwa sharhi, sai an tsaya an masa sharhi, a yi bayanin ga abin da yake nufi, ga abin da yake nufi, ga abin da yake nufi, iya gwargwadon iko. To kuma ne masa suna da sunan Jannatul Muslim, saboda asalin aikin littafi ne wanda wani babban bawan Allah, wani ƙasar malamin hadisi ya yi, Shehu Muhammad Habibullah ibn Mayaba Aljukuri, shi ne ya zauna ya tattara waɗannan hadisai muttafaqun alaihi, muttafaqun alaihi, muttafaqun alaihi, wanda Bukhari da Muslim suka rawaito suka haɗu akan ingancinsa. To sai tattara su hadisi 300,000, to kuma ya fassara su kuma ya musu bayani da sharhi gwargwado. To su ne Allah ya sa ni kuma na bi su na fassara su daga farkon su zuwa ƙarshen su. Kuma alhamdulillah mun kammala su. Muna fatan nan da kowane lokaci za mu sayar da su wajen masu ɗabi. Amma suna Jannatul Muslim fi tafsiri wa tarjumati Zadil Muslim fi mattafaqa alaihi al-Bukhari wa Muslim. Wato mai suna Aljannan Musulmi, Aljannan Musulmi a cikin fassara da tarjamar guzarin musulmi a cikin hadisan da Al-Bukhari da Muslim suka haɗu akan ingancinsu. Muna fata mu sa cikin addu'a Allah ya sa duka majalisin da za mu sake yi a nan wannan gida mai albarka, da ƙila ko na maulidi ko kafin hakan ma, idan mu zo da shi an zo da kwafi wannan littafi a nan, Allah ya yarda. Allah ya taimaka mana. Duka a ƙoƙarin mu tsaye da al'umma akan mu tsaya akan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da zai mu tara hankalin mu akan sa, a nan shirya take, a nan tsira yake, a nan kuɓuta take, a nan samun rahama take. Amin.
يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, lalle ku sani akwai cikin matayenku da 'ya'yanku kuna da magauta, to sai ku yi takatsantsan da su.
وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم.
Idan kun yi rangwame sannan kuma kuka yi afuwa, to lalle Allah mai gafara ne mai rahama a gare ku.
إنما أموالكم وأولادكم فتنة.
Lalle dukiyoyinku da 'ya'yayenku jarraba ne gare ku a cikin al'amura na duniya da na lahira.
والله عنده أجر عظيم.
Lada mai girma ya tabbata ga Ubangiji.
فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم.
Ku ji tsoron Allah gwargwadon ikonku, sannan ku bi abin da ake umarninku da shi, ku ji abin da ake horonku da shi jin karɓa.
ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Ku ciyar a cikin taimakon Ubangiji, sannan shi wannan shi ya fi alkhairi gare ku. Kuma dukkanin wanda aka kiyashe shi san kansa, waɗannan su ne ainihin marabauta.
إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لكم ويغفر لكم.
In kun ranta wa Allah rance kyakkyawa, zai ninninka shi a gare ku, sannan kuma wato ya gafara gare ku.
والله شكور حليم.
Allah mai godiya ne ga ma'abota da'arsa, mai jinkirin azaba ne ga wanda ya cancance ta.
عالم الغيب والشهادة العزيز الحكيم.
Shi ne masanin abin da yake na ɓoye da wanda yake na sarari. Shi ne mabuwayi a mulkinsa, gwani a cikin tsarinsa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة.
Ya wani annabi mai girma, in za ku saki matayenku, ma'ana shi ake magana da shi, amma kuma ana nufin al'ummarsa. In za ku saki matayen naku, to sai ku sake su bayan ƙarewar iddarsu, sannan kuma sai ku ƙirga kwanakinsu na idda, inda za ku tabbatar da ga sanda suka fara, ga sanda suka gama, sun tsarkin nan guda uku.
واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة.
Ku tsoraci Allah Ubangijin ku, kada ku fitar da su daga gidajen nan nasu, sannan su ma kar su fita da kawukansu, sai dai fa idan sun zo da abin da yake aiki abin alfasha wanda yake abin bayyanawa.
وتلك حدود الله.
Wannan abu ambato iyakoki ne na Ubangiji.
ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه.
Wanda yake keta iyakokin Allah, wallahi ya zalunci kansa.
لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Sani ba cewa kila Allah zai haddasa da wani lamari bayan haka, bayan sakin nan da aka yi, in ɗaya ne, in biyu ne, wanda yake za a yi kome a kansa, to kila idan aka yi saki na farko kuma aka ɗan ba da lokaci aka saisaita, da Allah ya sake dawo da lamarin kome tsakaninsu, a koma a ta a ci gaba da zama.
فإذا بلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو فارقوهن بمعروف.
In suke ajalin nan nasu kafin idda su ta ƙare, to sai ku maza in kuna buƙata ku sake riƙe su da abin da yake sananne a shari'ance, ko kuma idan ba ku da buƙatar zama da su, to ku rabu da su da abin da yake sananne a shari'a bayan ƙarewar iddarsu.
وأشهدوا ذوي عدل منكم.
Kuma sai ku kafa shaida ga ma'abota adalci daga cikinku akan kome ɗin ko kuma rabuwa da su.
وأقيموا الشهادة لله.
Sai da shaida tsakaninku da Ubangiji.
ذلكم يوعظ به من كان يؤمن بالله واليوم الآخر.
Mutanen ku ne ake wa'azi da shi ga wanda ya kasance yana ba da gaskiya da Allah da ranar lahira.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا.
Wanda ya tsoraci Allah, Allah zai ba shi mafita daga dukkanin wata damuwa.
ويرزقه من حيث لا يحتسب.
Ya azurta shi daga inda baya tunani.
ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Duka wanda ya dogara ga Allah, Allah ne maishinsa.
إن الله بالغ أمره.
Lallai Ubangiji duk inda yake son lamarinsa ya kai sai ya kai.
قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Ya sanya gwargwado ko ga komai.
واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر.
Waɗanda suke ɗebe haso wato daga hailan nan tasu daga matayen nan naku, idan kuna kokonto, to idda su ne wata 3 ne.
واللائي لم يحضن.
Haka wasu waɗanda ba sa haila ɗin saboda ƙanƙantar shekarunsu ko kuma saboda wani dalili, idda tasu ne shine tsarki uku.
وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن.
Su waɗanda suke mata masu ciki, idda su shine su haife abin da yake cikinsu.
ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا.
Wanda ya tsoraci Allah, Allah zai ba shi sauƙi a cikin lamarinsa.
ذلك أمر الله أنزله إليكم.
Wannan hukuncin Allah ne da ya saukar da shi zuwa gare ku.
ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
Wanda ya tsoraci Allah, Allah zai kankare miyagun ayyukansa ko zai girmama ladansa.
أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم ولا تضاروهن لتضيقوا عليهن.
Ku zaunar da matayen nan naku a inda kuke gwargwadon ikon, sannan kar ku kuntata musu, ku takura musu, wato don ku matsa musu a cikin rayuwarsu, don ku cutar da su, kar ku yi haka.
وإن كن أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن.
Idan matayen nan sun kasance ma'abota ciki ne, to haƙƙinku ne kuma mazajensu ku dinga ciyar da su har sai sun haife cikinsu.
فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن.
Idan suka shayar muku, to ku ba su ladadakinsu.
وأتمروا بينكم بمعروف.
Ku umarci junanku da abin da yake sananne a shari'a. Kada wato ita mai shayarwa ta ce sai an ba ta abu kaza, ta shato abu da ba. Shi kuma wato kada ya matsa mata, ya ce mata lalle sai kin shayarwa kan doka kaza da doka kaza akan abin da ya san ba za ta iya ba.
وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى.
Idan wato kun sami saɓani, abin ya tsananta, ita mata ta ce ba za ta shayar da ɗan nan nata ba, to za a samu wata daban wanda za ta yi shayar da shi, sai a kai mata.
لينفق ذو سعة من سعته.
Kowane ma'abocin wadata, kowa ya ciyar gwargwadon wadatarsa.
ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Wanda aka takura arziki gare shi, to ya ciyar daga gwargwadon abin da Allah ya hore masa.
لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها.
Allah ba ya kallafa kowace rai sai gwargwadon ikonta.
سيجعل الله بعد عسر يسرا.
Da sannu Allah zai sanya sauƙi bayan tsanani.
وكأين من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا.
Akwai da yawa daga mutanen alƙarya Wanda suka yi girman kai ga lamarin ubangijinsu, ba su ba da gaskiya da shi ba. Saboda haka sai muke musu azaba, azaba mai makaɗi.
فذاقت وبال أمرها.
Sai suka ɗanɗani kuɗinsu.
وكان عاقبة أمرها خسرا.
Ƙarshen lamarinsu ya kasance hasara da halaka.
أعد الله لهم عذابا شديدا.
Allah ya tanadin azaba matsananciya gare su.
فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا.
Ya kuma abota hankula, waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku ji tsoron Ubangiji.
قد أنزل الله إليكم ذكرا.
Ubangiji ya saukar da wa'azi gare ku, shine Alƙur'ani.
رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور.
Manzo ne da yake karatun ayoyinsa da ayoyin Allah gare ku, ababen bayyana wa ma'anoninsu, don ya fitar da waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata kyawawa daga dubban kafirci zuwa hasken imani.
ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا ندخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا.
Wanda yake ba da gaskiya da Allah yake aikata kyakkyawa, Allah zai shigar da shi aljannatai waɗanda ƙoramai ke kwarara ƙarƙashin su, za su kasance masu dawwama cikin su, ba za su fita ba har abada. Allah ya kyautata arziki gare shi, shine aljanna.
الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن ينزل الأمر بينهن.
Allah ne sarkin da ya halicci sammai bakwai da ƙasai guda bakwai, sannan yake saukar da umarninsa a cikinsu tsakaninsu, shine wahayi da yake aikawa tsakanin annabi da kuma mala'ika.
يتنزل الأمر بينهن.
Yana saukar da wannan umarni da wahayi tsakaninsu.
لتعلموا أن الله على كل شيء قدير.
Ku sani wallahi Allah mai iko ne shi kan komai.
وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
Wallahi ilimin Ubangiji ya kewaye da sanin komai.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك.
Wannan ta sauka lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya kusanci ɗaya daga cikin kuyangensa, wato mai ɗakinsa Sayyidatuna Mariyatul Qibtiyya. Ya zama wannan abu ya auku a ɗakin wato Sayyidatuna Hafsa da Sayyidina Umar, Allah ya ƙara musu yadda, kuma akan shimfiɗarta. To kuma da ta zo ta ga wannan abu da ya auku, wasu ta nuna damuwarta akan wannan. A ƙoƙarin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya rarrashe ta cewa a nuna mata cewa magana ta wuce. Sai ce in dai dan wannan ne, in dai dan Mariyatu ne, daga yau ina gaya miki cewa ma na haramta ta a gare ni, ba ni ba ita har abada, dan ya samu sassautar da ita, ya kwantar da ita. To shine sai Allah ya saukar da wannan. Ya wannan annabi mai girma, me zai sa ka haramta abin da Allah ya halatta maka, kana ƙoƙarin neman yardar wasu daga matayenka?
والله غفور رحيم.
Amma wannan abin da kai din, Allah mai gafara ne, mai rahama gare ka. Allah ya ma gafara kuma ya maka rahama akan wannan. Saboda haka wannan magana ta wuce.
قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم.
Allah ya shar'anta muku halatta rantsuwanku idan kun yi, in kuna so ƙoƙari a cikin ta, to in kun yi, Allah ya faɗi ga abin da za a yi, shine a kafara, a yanta wuyaye, ko ciyarwa, ko azumi.
والله مولاكم.
Allah ne mataimakin lamarin ku.
وهو العليم الحكيم.
Allah ne masani ko mai hikima cikin tsarinsa.
وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا.
Ka ambata lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya asirta zance ya zuwa wasu daga cikin matayensa, ita ce Sayyidatina Hafsa. Dan wannan abun tun da ya faru a ɗakin ta ne, to sai shugaba yake gaya mata, ya ce to wannan abu da ya faru a ɗakin ki, ko na ga alamar kamar kin damu, to ki haƙuri, ba komai. Kuma ita Mariyatu ya ce ya haramta ta a gare shi, ya ce amma kar ki gaya wa kowa.
فلما
Wannan magana tsakanin daga ni sai ki, sai Allah, kar ki gaya wa kowa. Ita kuma Sayyidatina Hafsa, saboda tana da jituwa da Nana Aisha, abokiyar shawara ta ce, akwai fahimtar juna, an sani dama gida, babban gida wanda yake akwai mataye da yawa, za a samu kowanne akwai waɗanda suka fi kusa zuwa kowanne, akwai haɗin kai tsakanin wannan da wannan da wannan da wannan. Sai ta samu aminiyar tata, ita Sayyidatuna Aisha, ta ce ai kin ji, kin ji abin da ya faru, kuma har ma ga abin da ya faɗa a kanta, amma fa kar ki gaya wa kowa. Bayan kuma ta riga ta faɗa.
To shi kenan sai Annabi alaihi salatu wasalam sai ya zo ya samu Nana Hafsa ya ce mata, yaya aka yi muka yi magana daga ni sai ke, sai Allah ya ce kar ki gaya wa kowa kuma kika je ki gaya wa Aisha?
فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض.
Lokacin da ya bata labarin wannan, to sai wato Allah ya san da shi, to sai ya bijire gaba da shashi kuma ya bata labarin shashi.
فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟
Da ya sami ita Sayyidatuna Hafsa ya gaya mata cewa ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, kuma sai ya ce to amma kin je kin gaya wa abokiyarki, wanda ita kuma ta san bata yi magana da kowa ba. Sai ce to wa ya gaya maka? Na faɗa wa Aisha wannan abin da kace kar in faɗa.
قال نبأني العليم الخبير.
Allah masani wanda ya san baɗinin komai irin yadda ya san zahirinsa shi ya gaya mun cewa kin je kin gaya mata.
إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما.
In kun tuba zuwa Allah da ke da ita akan wannan abin da kuka yi, a halin zukatanku sun karkata, sun ga wato sun yi nadamar abin da suka yi, to shikenan Allah sai karɓi tubanku. Kun so abin da yake na yadda kuke so a ranku, ko ku sami yadda kuke so, shi kuma ya zama bai sami yadda yake so ba. To idan haka ta faru, kun tuba akan wannan, halin zukatanku sun risana wa Allah, Allah zai karɓi tubanku.
وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه.
In ku ya zama kun haɗe masa kai za ku yi masa haɗin kai, ku juya masa baya, to ku sani Allah ne mataimakinsa.
وجبريل وصالح المؤمنين.
Sannan mala'ika Jibril ma mataimakinsa ne.
والملائكة.
Kuma salihul mu'minina, an ce sayyidina Abubakar ne, an ce Umaru ne, to dukkan su ma su mataimakansa ne.
والملائكة بعد ذلك ظهير.
Allah ya ce ka duk mala'iku ma gaba ɗayan su mataimakansa ne. Saboda haka ku biyan nan idan kun haɗe masa kai, wanda Allah ya taimake shi, Jibril yake taimakonsa, sannan salihul mu'minin suke taimakonsa, me zai cuce shi kuma idan ku kun haɗe masa kai?
عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن.
Kuma ya kusanta Ubangijinsa ya musanya masa waɗansu mata waɗanda suka fi ku in ya sake ku.
مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا.
Zai musanya masa waɗansu matayen masu tabbata kan musulunci, masu tsantsantuwa cikin imaninsu, masu biyayya ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu yawan tuba, masu yawan ibada, masu yawan azumi, masu yawan hijira, kuma zaurawa 'yan mata.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku tsare kawukanku, sannan ku tsare iyalanku daga wuta, ma'ana wutar jahannama, wadda ita wannan wuta ba da itatuwa ko da fetur ko da kananzir ake kunna ta ba. A gumagumanta su ne mutane da duwatsu.
عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Mala'iku masu ƙarfi, tsaurara, masu kaushin hali su suke sarrafa ta. Ba sa saɓa wa Allah abin da ya umarce su, sannan suna yin duk abin da ya ce da su su yi.
يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم.
Ya ku kafirai, kada ku wani hanzari a wannan rana.
إنما تجزون ما كنتم تعملون.
Lallai ba komai ake saka muku ba sai da abin da kuke aikatawa.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا.
Ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, ku tuba zuwa Ubangiji tuba wanda yake tsantsantacce, wanda ba za a sake komawa zuwa laifi ba bayansa. Allah ka mana gafara.
عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه.
Ana ƙaunar Ubangijinku wato ya rahama gare ku, kankare zunubanku, kuma kankare zunuban nan naku ya shigar da ku aljannatai wanda ƙoramai suke kwarara ta ƙarƙashin su a ranar da Allah ba zai kunyata manzon Allah ba, a ranar da Allah ba zai kunyata waɗanda suka ba da gaskiya tare da shi ba. Haskensu yana gudana wato gabansu da kuma bayansu, tsakanin gabansu da kuma bayansu, damansu da haunansu.
نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم.
Sayyidina Ibrahim alaihi salatu wasalam roƙo yake ga Allah subhanahu wata'ala, yana cewa ya Ubangiji, wala tukhzini yawma yub'asun. Allah kada kunyata ni a ran da ake tashin wato halitta. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Kafin ya buɗe baki tambaya sai aka ce yawma la yukhzillahu nabiyya, ran da Allah ba zai kunyata annabi ba alaihi salatu wassalam, wai ba ma shi kaɗai ba, har ma mu kwarakarsa, masu soyansa, masu ƙaunarsa, aka ce wallazina amanu ma'ahu. Kenan mu a cikin arzikinsa muna da wannan albishirin cewa Allah ba zai kunyata mu a wannan rana ba. Wanda tare faɗa wala yukhzillahu nabiyya wallazina amanu ma'ahu, ba don wani abu ne ba, saboda arzikinsa muka ci, sallallahu alaihi wasallam. Allah mun gode maka.
نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم.
Haskensu yana gudana nan gaba ga wato damansu da kuma wato damammakinsu da kuma bayansu.
يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر وبئس المصير.
Wannan munafukai. Kuma koma jahannama.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط.
Allah ya saba misali waɗanda suka kafirta da matan nan ta annabi Nuhu wadda ake ce mata Wahilatu, da matar kuma annabi Lut wadda ake kiranta Wa'ilatu.
كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما.
Da waɗannan mataye su biyun nan sun kasance ƙarƙashin bayan managarta guda biyu, amma sai suka ha'inci mazajen nasu a cikin addini. An ga nan inda Allah ya ba da nagartattun mazaje annabawa, amma sai aka ba su gurɓatattun mataye kuma su kuma kafirai, waɗanda zai zama wato Allah bai kaddara cewa za su ci arzikin waɗannan manya da Allah ya haɗa su da su ba. Saboda haka ba sharaɗi ne dan wato kana tare da mai alfarma, kana tare da mai girma, ba kuma dole ne Allah ya baka wannan daraja tasa ba, sai ko idan Ubangiji ya ga dama.
فلم يغنيا عنهما من الله شيئا.
Sai gashi annabawan nan guda biyu, wato da annabi Nuhu da annabi Nuhu, ba su iya wadatar da waɗannan mataye nasu kafirai komai ba.
وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Aka ce da wato waɗannan mataye kafirai, ku shiga wuta tare da masu shigarta.
وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة.
To a kashi na biyu kuma Allah sai ya sanya misali ga waɗanda suka bayar gaskiya da Allah. Ya saba misali da matar Fir'aun, ita ce sai da Asiya ‘yan Muzahimu, wadda ita kuma a matakin Fir'auna, wanda matsayin da yake a ciki, wanda yake da awar rububiyya da uluhiyya, amma kuma ga matarsa wanda ya fi so, ita kuma ta yarda da Ubangiji, kuma ta gaskata Annabi Musa alaihi salatu wassalam.
ونجني من فرعون وعمله.
Ta ce Ubangiji ka tsere da ni daga Fir'aunu da aikinsa.
ونجني من القوم الظالمين.
Allah ka tsere da ni daga mutane azzalumai, Fir'aunu kenan da shi da mutanensa.
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتابه.
To ita sai da wato Asiyatu, tsananin azaba ya tsanani gare ta wadda Fir'aunu yake mata, har ta kai ga cewa ya sa an mata turaku wanda ya bankare ta a cikin zafin rana, aka yi mata gashin kuma, kuma daga nan yana so ya kashe ta. Allah sai ya ɗauko mala'iku suka mata inuwa ta rahamar Ubangiji. Allah ya ɗauki ranta, shikenan sai aka daga nan aka zartar da ita zuwa aljanna. An ce ana jin cewa ma akwai wanda sai cewa ma da ranta aka shiga da ita aljanna kafin Allah ya zare ranta. To wannan ta zama mata ta gari, amma kuma ga wanda yake miji shi kuma ɓatacce gurɓatacce, shine Fir'aun. Saboda haka babu haɗin da Allah bai iya ba. To sai kuma Nana Maryam.
ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتابه.
Allah ya ce ka ambaci labarin Nana Maryam ‘yar Imran, wadda ta kame abin da yake na wato a gaban nan nata, sai muka yi busa a gare ta daga nan tsarkinmu, shine muka sa mala'ika Jibrilu ya yi busa a cikin zanin rigarta, a take ta samu cikin Annabi Isa, ta gaskata ga kalmomin Ubangijinta da kuma shari'o'insa da littattafan da Allah ya saukar.
وكانت من القانتين.
Kuma ta zama daga cikin masu biyayya ga